أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu daga ko'ina a duniya, musamman masu magana da harshen Hausa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani karatu ne mai dogon zango a ƙarƙashin ilimin tauhidi wanda muke so mu fara gabatar da shi daga wannan rana mai albarka, ranar Laraba, wanda muka gada daga wajen malamanmu cewa duk wani abu mai kyau, aikin alkhairi da aka fare shi ranar Laraba, to Allah yakan azurta shi cika. To wannan karatu na tauhidi da muke so mu yi, karatu ne daga cikin karatuttukan musulunci masu asali, masu mahimmancin gaske, wanda da yawa daga cikin malaman musulunci sukan tattara ilmomin musulunci a ƙarƙashin ilmomi guda uku. Ilmomin musulunci na asali waɗanda ake kira da ad-daruriyyu min ulumiddin, ilimin dole da ake buƙata daga wajen kowane musulmi, ko kuma ulumul gaya, suna tattara su a ilmomi guda uku. Na farkonsu wanda shi ne ake gina komai a kansa, ilmul tauhid. Na biyunsu ilmul fiqh. Na ukunsu ilmul tazkiya ko ilmul tasawuf. Shi dai ilimi na farko, ilmul tauhid, ya taƙaita akan abubuwan da suke koma ma aƙida, abun da ake buƙatan musulmi ya ƙudirce su, ya sa a zuciyarsa, ya zama yana da yaƙini a kansu ko da bai san hujjarsu ba. Na biyu, ilmul fiqh, shi kuma ya taƙaita akan abin da ya shafi ibada, ibadodin da Allah ya farlanta da waɗanda Allah ya yi umarni da a aikata amma ba su kai matsayin farilla ba, da kuma abubuwan da Allah ya haramta ko ya hana a aikata su ba tare da sun zama haramun ba, ta ɓangarori, ta kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam. Shi kuma ilimi na uku shine ilmu tazkiya ko kuma ilmu tasawuf, shine wanda yake koma ma gyara zuciya da wanke ta daga cututtukan da takan kamu da shi, kamar na hassada da baƙin ciki da bita da ƙulli da yanke tsammanin rahama da abubuwa masu kama da haka. Duk ilimin da ba ɗaya cikin ukun nan ba, to kusan malamai sukan ɗauke su a matsayin ilmomi ne na wasila, ko kuma ilmomi ne da ba su zama dole ga kowane musulmi ya karanta su ba. Ilmomi ne na mai so ya zama malami a addini, kaman ilmu tafsir ko ulumul Qur'an, ilmul hadis, mustalah ko ulumul hadis, usulul fiqhi, ulumul lugha, ulumul mantiq. Wa'annan ilmomi ne, ulumul tarikh, ilmomi ne na wanda yake so ya zama malami a musulunci. Amma amin mutum wanda yake so ya san abin da ya zama dole a gare shi ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa, ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko manomi ne, to waɗannan ukun su ne ulumul gaya, su ne ilmomi na dole. Shi yasa babban malami ma Ibnu Ashir ya tattara usul ɗin waɗannan ilmomin guda uku a littafinsa, ya kira shi da suna Alhablu Almatin fi ad-daruriyyi min ulumiddin. Yayi magana akan abin da ya shafi tauhidi, sannan abin da ya shafi fiqhu, sannan abin da ya shafi ilmu taskiya ko tasawufi. To a cikin ilmomin nan guda uku wanda musulmai suka haɗu a kansa, suka ɗauke shi a matsayin abun dole wanda addini ba zai yiwu ba sai da shi, shine wato ilmul fiqh, shine ilmul fiqh. Ilmul tauhid, da yawa daga cikin malaman musulunci, musamman magabata, suna ƙyamarsa, suna guje masa, ba don komai ba sai don ilimin an cika shi da wasu mas'aloli wanda magabata, wato sahabbai.
Ko kuma tabi'ai da tabi'ut tabi'in ba su tattauna su ba. Kuma nassosin da suka zo game da su na ayoyi ko hadisai mujmalai ne, wanda suna ɗauke da ma'anoni fiye da ɗaya, wanda duk sanda aka zo aka ce za a fitar da abin da ake nufi a ƙarƙashin waɗannan ayoyin da hadisan, to saɓani da rigima zai zo. Sannan kuma ilimi ne wanda ilmul kalam ko ilmul tauhid, a tarihin musulunci idan aka cire rigingimu na siyasa, babu wani abun da ya fata-fata da musulmai, ya haifar musu da ƙin juna da rarrabuwan kai da faɗace-faɗace da bid'o'i a cikinsu irin wato ilmul kalam ko ilmul tauhid, wanda kusan daga an yi saɓani a kansa to za ka ga masu saɓanin nan kowa yana kafirta ɗan uwansa ne, kowa yana ɗaukan ɗan uwansa a maƙiyi, kowa yana ɗaukan ɗan uwansa a ɓatacce. Wannan dalilan da makamantansu ya sa malamai da yawa har a wannan zamanin suna ƙyamar ilmul kalam da ilmul tauhid. Suna ɗaukan cewa abun da ya zama dole ga kowane musulmi game da tauhidi shine kalimatu shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Dukkanin wanda ya shigo musulunci da wannan kalmar ya shigo, wanda aka haife shi kuma a cikin musuluncin ya buɗi baki ne yana faɗinta. To a duk wanda ya faɗi wannan kalimar ya san kuma abin da ta ƙunsa na ma'anan kaɗaita Allah da yadda da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga wajen Allah, to wannan ya ishe shi game da tauhidi. Sauran abubuwan da ke da alaƙa da tauhidi na sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da sifofin manzan Allah da annabawan Allah da abin da suke da alaƙa da sam'iyat, gaibi, abin da ya shafi aljanu da mala'iku, da abin da ya shafi al'arshi, da abin da ya shafi wuta da aljanna, abin da ya shafi hisabi, abin da ya shafi alkausar da sauransu, ya mutum musulmi zai san su a sanda ya zurfafa a cikin karatu, zai san su a makaranta wajen karanta Alƙur'ani da tafsiri ko wajen karanta hadisi da sharhohin hadisi, saboda waɗannan abubuwan duk sun zo a cikin ayoyi da hadisai. A sanda mutum ya shiga cikin ulumul Qur'an ko ulumul hadis zai san su, amma baya da buƙatan sai ya kutsa kanshi a cikin ilmul tauhid ko ilmul kalam wanda yake cike da rigingimu da matsaloli sannan ya san su. Wannan game da ilmul tauhid kenan. Sannan shi kuma ilmul tasawuf shi ma yana da matsaloli masu kama da matsalolin ilmul tauhid din, na kasancewan an shigar da abubuwa a cikinsa waɗanda ba su da asali a addini, waɗanda wasu an samo su daga falsafa, wasu an samo su daga aƙidun mutanen Hindu da aƙidun Furs da sauransu, da kuma wasu waɗanda ba su da ilimin addini sai dai ibada da tsoron Allah sun zama jagorori a cikin lamarin tasawufin da ya zama sun sunnanta abubuwa wanda ya sa ba kowane musulmi zai natsu da shi ba, ba kowane musulmi zai karɓe shi ba. Sai ya zama wannan ilimin na uku, ilmu taskiya ko ilmu tasawuf, ba kowane musulmi yake sa shi a lissafi ba ko yake damuwa da shi. A ƙarke dai a cikin ilmomi ukun sai ya zama ilimin kowa da kowa shine ilmul fiqh. Ilmul tauhid akwai masu kyamansa da yawa, ilmul tasawuf shi ma akwai masu kyamansa. To malamanmu na ƙasan Hausa tun zuwan musulunci ya kasance kaman sun tafi akan matafiyar rashin zurfafawa game da abin da ya shafi ilmin tauhid. Abubuwan da suka zama dole kaman waɗanda sukan zo a muƙaddimat ɗin littattafan fiƙihu, kamar risala, abin da ya zo na tauhidi a farkon risala, da Ibnu Ashir, abin da Ibnu Ashir ya kawo a farkon littafinsa da makamantansu, yawanci suna wadatuwa da su, ba sa zurfafa ma ilimin, saboda tabbas ilimin yana da wato abubuwan da yakan sa a ƙaurace masa, wanda in ba manyan malamai ba ba sa shiga cikinsa, ba sa wato watsa shi kuma a cikin jama'a, saboda rarrabuwan kai da yake haifarwa da kuma matsalolin da ke cikinsa wanda ake tattaunawa, wanda in dai aka tattauna sai an yi saɓani.
Wanda shi yasa ma magabatan ba su tattauna sa ba. To a yanzu lokacin da muke ciki, lalura tana wajabta wato ɗauko wasu abubuwa na wannan ilimin, saboda yanzu muna zamani ne da kowa yana kutsa kansa a cikin komai, abin da yake da ido da abin da baya da ido, abin da zai iya da abin da ba zai iya ba. Kowa na so ya ce komai akan komai, wanda hakan yake ta ƙara haifar da hayaniya da rikici a cikin al'umma, wanda hakan na farlanta a zaƙulo wasu abubuwa na wannan ilimin wanda zai sa mutane su ɗan rinka tattauna matsalolin da suke tattaunawa ala basira, musamman waƙe inda muke ciki a ƙasanmu na bayan zuwan wato Wahabiyawa kenan, wanda ita tafiyar Wahabiyawa kusan an gina ta ne akan tauhidi, akan mas'aloli na tauhidi, wanda in dai suka ce ba za su ba wannan janibin mahimmanci ba, to ba su ne gaba ɗaya, za a rasa su ne a cikin musulmai. Shine foundation ɗin da suka ginu a kansa, wanda ya farlanta cewa dole su mai da abun ya zama asalin da za su gina komai a kansa, tare da cewa mafi yawancin musulmanmu, musamman na Afirka, ba a haka suka ginu ba, ba a haka suke tafiya ba. To kuma mushkilan da su suke fama da shi, su Wahabiyawa kenan, akan tauhidinsu, tun da suka fara karatu ba a sanar da su komai ba sai abin da ya shafi tauhidin nasu, ba su san komai ba akan abin da ya shafi tauhidin wasu, ta yanda hakan kan sa su a duk sanda suka ji wani ya faɗi saɓanin abin da suka sani, sai su ɗauke shi a jahili, bai san tauhidi ba, wanda wannan abu ne wanda ba shi da wuri a ilmance, ba shi da wuri a hankalce. Misali, a fikihu akwai saɓani, akwai mazhabobi. A matsayina na Bamaliki, a sanda na ji Bahanafe ya faɗi saɓanin abin da na karanta a malikance, ba zan ce masa jahili, bai san fikihu ba. Haka Bashafi'e, a sanda ya ji ni na faɗi saɓanin abin da ya sani, ba zai ce mun jahili a fikihu ba. No, zai san cewa a fikihun nan akwai mazhabobi, mazhaban da nike saɓanin mazhaban da yake ne, asalolin da muke gina furo a kai sukan saba da asalolinsa. Abin da yake shine daidai a aƙidarsa, a fahimtarsa, amma kuma ya san cewa akwai wani musulmin da ba shi a kansa, kuma shi ma yana kallon abin da yake kai shine daidai, saɓaninsa ba shine daidai ba. To wanda su kuma 'yan uwa Wahabiyawa ba sa wannan adalcin, ba su da wannan manhajiyar, suna kallon cewa duk wanda bai faɗi abin da suka faɗa ba jahili ne, bai san tauhidi ba, wanda tauhidin da suke kai tauhidi ne wanda tarihinsa yanzu a duniya bai kai shekara 300 ba. Ma'ana, daga haifan Muhammad ibn Abdul Wahab zuwa yanzu ba a samu shekara 300 ba a takdirina. Duk abin da ya haƙaƙa ya faɗa a cikin littattafan nasa ba su wuce wannan tarihin ba. Duk abin da yake kafinsa mafi yawanci zai zama bai wuce abin da ake kira a ilmance juzur ba, wasu abubuwa da mutum ya tsuntsunto ya gina fahimtarsa ko ya gina wani ilimi a kansa. So amma ba za a ce kafinsa akwai wannan abun ba. Babban inda kuma juzur ɗin nasa yake koma ma bai wuce wato babban malami a Taqiyuddin ibn Taymiyya ba, wanda shi Taqiyuddin ibn Taymiyya kusan duk abin da ya rubuta a tauhidi kusan ya rubuta shi ne a babin raddi ko fatawa. Ma'ana, yana ma Asha'ira raddi, ko yana ma Mu'tazila raddi, ko yana ma wasu raddi, ko kuma an tambaye shi akan wata matsala. Ba wai ya zauna ba ne kamar yadda ake ma ilmomi ya yi talifi, ya yi ta haƙiƙin matsalolin tauhidi, kamar misali irin yadda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi, ya rubuta littafinsa Kitabu Tauhid, ko kuma ɗan mulakhas ɗin littafinsa Al-Usulus Salasa. No, shi kusan duk raddi ne ko fatawa. To ta yadda zai zama cewa Ibn Taymiyya ma'ana ba zai zama a cikin lissafin aƙidan Wahabiyawa ba, sai dai ya zama asalin da suke koma ma, amma shi ba zai shiga cikinsu ba. Misali, kaman aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a gaba ɗayansu, usul ɗin da suke koma ma za mu ce sahabbai ne, amma kuma ba za mu ce sahabbai a babin ta hakiki suna cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ba, su iyayen Ahlus Sunna wal Jama'a ne.
Kamar yadda kowane ɓangare na musulmi suna kallon cewa jagoransu da ƙuduwansu akan abin da suke shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk rashin kunyan ɗan ƙungiya ba zai ɗauko annabi ya sa shi a ƙungiyarsa ba. Misali, duk rashin kunyan bawahabiye ba zai ce annabi bawahabiye ba ne. Annabi ya fi ƙarfin a faɗi haka. In mutum ya faɗi haka ma ya zagi annabi. Hakanan duk zafin aƙida, duk rashin kunyan mai magana da sunan sufanci ba zai ɗauko annabi ya ce mai sufi ba. Annabi ya fi ƙarfin a ce masa sufi. To haka abun yake. Ibnu Taymiyya haka shi ma uba ne ga wahabiyanci, amma ba za a kira shi kai tsaye a ce mai ba wahabiye ba. To wannan aƙidar na wahabiyancin duka tarihinta bai wuce shekara 200 zuwa 3 ba. Amma idan muka ƙyale wannan aƙidan wahabiyancin muka koma ma sauran aƙidun da musulmai suke da shi, misali kamar aƙidan asha'ira, yana da tarihin da ya wuce shekara 1000, shekara 1200 ko 100 da yan kai, wanda a wannan shekara 1100 ko da 200n za ka samu malaman da aka yi shaida a zamaninsu ba gogaggun malamai irinsu, ba masu ƙwaƙwalwa irinsu, sun taharirin mazhabin, sun yi ta'alifi a mazhabin, wanda in muka ɗauko su tun daga Abul Hasan al-Ash'ari zuwa su Abubakar al-Baqillani, zuwa su Abu Hamidin al-Ghazali da malaminsa Imamul Juwaini, zuwa su al-Amidi, har mu gangaro zuwa su al-Iji, zuwa su Sa'aduddin Taftazani, idan muka zo za ka samu malaman da ba za su kasa mutum 1000 ba, wanda kowanne ya ƙura hasken da Allah ya bashi na ilimi a wajen tace abin da asha'ira suke karantawa, abin da musulmai ahlus sunna wal jama'a suke karantawa, banda wato wahabiyawa kenan. To abin da aka shekara 1100 ana tace shi ba zai taɓa zama daidai da abin da aka yi shi a shekara 200 ba. Abin da gwarzayen malamai fiye da mutum 1000 a kowane ƙarni da aka zaɓo su a ƙarnoni 11 ba zai taɓa zama su daidai da abin da aka rubuta a ƙarni 2 zuwa 3 ba. To wanda alal aqal kamata ya a ce wahabiyawa su yi ƙoƙarin asha'ira su yi itirafi da su, ba su suke itirafi da asha'iran ba. Ma'ana a ilmu tauhid ba mazhaba ɗaya ake da shi ba, ba manhaji ɗaya ake da shi ba. Kai kana kan aƙidan da kake, wajibinka ne in dai har za ka yi magana da babban murya ya zama ka san sauran mazhabobin, musamman mazhabobin da akwai masu jingina kansu zuwa gare ta a garin da kake rayuwa. So ma'ana kusan duk masu cika baki akan tauhidin ba su san komai akan abin da ya shafi tauhidin asha'ira ba. Su ma in aka yi rashin sa'a littattafan nasu tsince-tsince ne, ba wai sun koya ba ne, kawai shine ya buɗa ya koya ma kansa. Mu kuma manhajin namu na malamanmu ya sa da yawa masu magana akan tauhidin kawai dai tsince-tsince ne, ba wai an tsaya an karanta shi da kyau ba ne. To waɗannan dalilan suka wajabta cewa mu zaƙulo wani lokaci daga cikin lokutan da muke da shi, ba don komai ba sai don wato wayar ma mutane da kai akan wannan ilimi mai albarka, mai tsada, wanda asali ba wani ilimi ba ne da ya kamata a koyar da shi a social media, sai dai laluran zamani ta farlanta hakan, tare da cewa muna da abubuwa da yawa da suka sha kanmu waɗanda suke da mahimmancin da ya fi mahimmancin yin karatu a social media. Amma dai insha Allahu za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen gudanar da karatun tauhidi a halka ɗaya bayan ɗaya da ba za su kasa halka 100 ba, daga na ɗaya zuwa na 100, wanda kowace halka za mu yi bakin ƙoƙarinmu na mintocinta ya zama ba zai wuce minti 20 zuwa 30 ba, wanda idan muka lissafa shi a minti 30 30 zai zama za mu karatun awa 50 kenan, wanda wannan karatun za mu yi shi a ƙarƙashin babban littafi daga cikin littattafan tauhidi, tatattun littattafai, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malikiya ya rubuta, shine al'allama Sheikh Ahmadu Dardir, mai wato sharhin Mukhtasar Asharhul Kabir, mai Aqrabul Masalik da Asharhul Saghir, wanda dai duk mai harkan karatu musamman a fiqihu ya san shi, wa huwa ganiyun an ta'rif. To yana da manzuma mai suna Al-Kharida Al-Bahiyya da ya rubuta a ilmu tauhid kuma ya ma littafin sharhi. To karatun namu zai gudana wato a ƙarƙashin matanin asalin manzuma, sai dai mulakhas ɗin abin da ke cikin sharhin za mu tattauna shi.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana wannan gurin namu, ya mana taufiki wajen fitar da daidai, ya nisanta mu faɗan kuskure, ya nisanta mu son zuciya, ya sa kuma mu amfana da abun da za mu faɗa a duniyanmu da lahiranmu. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyil karim.